Mun yi tir da munafurcin ƙasashen duniya. Waɗannan ne kalaman masu zanga-zanga a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo lokacin da suka kai farmaki a ofishin jakadancin ƙasashen Faransa da Amurka da na Belgium da Jamus tare da na Kenya sai na Rwanda da kuma na ƙasar Uganda. Zanga-zanga a ƙasar ta Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na zuwa ne bayan da mayaƙan ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 suka ce sun ƙwace iko da birnin Goma na ƙasar mai arzikin ma'adanai na ƙasa da ke a gabashin ƙasar ta Congo. Kafar yaɗa labarai ta DW ta ruwaito cewa zanga-zangar ta ɓarke a birnin na Kinshasa a ƙasar a wannan Talata, da masu zanga-zangar suka kutsa kai a cikin ofisoshin jakadancin ƙasashen waje, ciki kuwa har da na Faransa, tare da fashe-fashe da kuma cinna wuta a ofisoshin. Masu zanga-zangar dai sun ce suna gudanar da gangamin ne domin tilastawa ƙasashen ɗaukar mataki kan ƙasar Rwanda, wadda ake zargi da marawa 'yan tawayen M23 baya, tare da rura wutar rikicin na Congo, duk kuwa da cewa ƙasar ta musanta hakan. Jami'an 'yan sanda sun yi nasarar tarwatsa masu zanga-zangar ta hanyar amfani da hayaƙi mai sa hawaye. Tuni dai da ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya yi Allah wadai da harin da masu zanga-zangar suka kai a ofishin jakadancin na Faransa da ke ƙasar Congo. 'Yan tawayen M23 da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai aƙalla 100 ne ke ƙoƙarin ƙwace iko da yankin na Goma mai arzikin ma'adanai, yayin da a ɓangare ɗaya kuma dakarun sojin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke ci gaba da ƙoƙarin ganin sun hana masu tada ƙayar baya kutsawa a cikin birnin. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.